Qalat al-mala'ikatu ya
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Qalat al-mala'ikatu ya Maryam, lokacin da mala'iku suka kira Maryam ya tuma Annabi Isa alaihi salam, Allah maɗaukaki ya aika mala'iku gare ta suka ce, ya ke Maryamu, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu. Lalle fa Allah yana miki albishir da wata kalma daga wajensa, ismuhul masihu Isa ibn Maryam. Ana miki albishir da cewa za ki samu haihuwan yaro sunansa Almasihu Isa ɗan Maryam. Wajihan fi duniya wal akhirah. Wannan yaro da za ki samu damar haihuwansa mai daraja ne a duniya da lahira. Wa min al muqarrabin, kuma yana cikin makusantan Allah. Wa yukallimu an-nas.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Wa yukallimu an-nas fil mahdi wa kahlan, kuma wannan yaro zai samu damar magana da mutane a halin yaranta a lokacin da yake jinjiri, wa kahlan, da kuma hali na dattijo. Zai samu damar magana da mutane a halaye guda biyu masu cike da ban mamaki. Zai yi magana da mutane yana jinjiri, kuma zai yi magana da mutane yana hali na dattijo. Wa min as-salihin, kuma yana cikin mutanen ƙwarai. Qalat rabbi anna yakunu li.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
A lokacin nan Maryam ta yi tambaya, anna yakunu li walad, ta ya za a yi in samu ɗa, walam yamsasni basharun, alhali wani mutum bai taɓa jikina ba? Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Mala'ika ya ce haka ne Allah yake halittar abin da ya yi nufi. Idza qada amran, inda ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yana gaya ma al'amarin kasance, abin kuwa sai ya kasance yadda Allah ya nufi. Abu ne mai sauƙi ga Allah ya halittar ɗa ba tare da ya samu mahaifi ba. Wa yu'allimuhu alkitab.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah madaukake ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Albishirin da mala'iku suka kawo wa Maryam, ana mata albishir za ta samu damar haihuwan wani yaro, ga sunansa Isa ɗan Maryam, wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Aka ce mata wa yu'allimuhu al-kitaba, kuma Allah zai karantar da wannan yaro rubutu, wal hikma, kuma zai karantar da shi hikima, wa Taurata wal injil, Allah zai karantar da shi littafai na at-taura da kuma injil. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira annabinsa Isa alaihi salam da wasu siffofi cikin waɗannan ayoyi da muka karanta. Waɗannan siffofi da Allah Maɗaukaki ya kira annabi Isa da su suna nuna ɗaukakan da annabi Isa ya samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da farko Allah ya siffanta shi da cewa wajihan fi dunya wal akhirah. Iz qalat al mala'ikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al masih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirah. Annabi Isa alaihi salam mai daraja ne a nan duniya da kuma lahira.
Wannan ita ce siffa ta farko da Allah Maɗaukaki ya kira Annabi Isa da ita a waɗannan ayoyi da muka karanta. Ibn al-Uthaymin a tafsirinsa a tafsirus Samin, mujalladi na 3, shafi na 166, yana bayanin wannan daraja da Annabi Isa ya samu wajen Allah. Wannan siffa da Annabi Isa alaihi salam ya samu cikin ayoyin Alƙur'ani, wajihan fi duniya wal akhirah. Ibn al-Uthaymin ya ce alwajihu huwa zuljahi. Da Larabci idan aka ce alwajihu ana nufin mutum mai daraja, wa huwa sharaf wal makana wa siyada, wanda ya samu daraja, ya samu shugabanci, ya samu martaba, shi ake ce ma zulwajihi, bi ma'ana zuljahi, wato shine alwajihu, wajihan fi dunya wal akhirah. Annabi Isa mutum ne mai daraja a nan duniya, haka kuma ranar tashin kiyama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad kana kazalika, kuma yanda Allah ya faɗa haka Annabi Isa ya tabbata alaihi salatu wassalam. Amma wujahatuhu fi dunya fa innahu kana ahadu rusulil kiram. Da aka ce yana da daraja a duniya, ai saboda yana cikin manzannin Allah masu daraja ne. Bal huwa min ulil azmi, yana cikin mafi girman manzannin Allah. Wa ulul azmi hum a'zamun nas jahan fi dunya wal akhirah. Annabawa da suka fi daraja a duniya, Annabi Isa yana cikin su. Sannan kuma a ranar tashin kiyama nan ma Annabi Isa yana da daraja. Yana da kyau mu sani cewa wannan siffar da Allah Maɗaukaki kira Annabi Isa da ita, bi annahu wajihan fi dunya wal akhirah, Annabi Isa mai daraja ne. Me ya dalilin da yasa Allah ya kira shi da wannan siffa? Allah ya kira shi da wannan siffa ne saboda tabbatar da kariyarsa gare shi. Allah yana tabbatar da kariyarsa ga Annabi Isa alaihi salam game da ƙaryar da Yahudawa suka jingina wa gyatumarsa, har suke cewa Maryam ta haife shi ta hanyar zina. To wannan kariya wadda Annabi Isa alaihi salam ya samu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce ta sa Allah ke faɗin wannan magana, wajihan fi duniya wal akhirah. Annabi Isa ɗin nan mai daraja ne a duniya da lahira, wato ba ta zina aka haife shi ba, kamar yadda Allah ya tabbatar mana cikin Alkur'ani, Yahudawa sun jingina wato ƙarya ga Maryam a suratul Nisa'i aya ta 155, fa bima naqdihim mithaqahum.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah. Yahudawa mutane ne masharranta, su warware alkawarin Allah, su kafirce ma ayoyin Allah, wa qatlihim al-anbiya, su kashe annabawan Allah bi gairi haqqin, wa qawluhum qulubuna gulf. Ga baƙaƙen maganganu, in an musu wa'azi su ce zukatanmu suna rufe, tuntuni Allah ya cika alkhairi ciki, ba mu da buƙatan ƙari. Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ko da wa'azi suka ji sai su ce a'a, mutuntuni an riga an gama sanya alkhairi a zukatanmu, ba mu buƙatar wani ƙarin alkhairi. Shi ne Allah ya ce a'a, an dai toshe zukatan nasu wanda alheri bai isa gare shi. Don haka yasa ba ka ganin ba Yahude yana musulunta face ‘yan kaɗan. Mutane ne waɗanda sun nisanci rahamar Allah da daɗewa. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Sannan saboda ƙarya da suka jingina ma Maryam, baya ga cewa sun kafirce ma Allah, sannan ga ƙarya da suka jingina Ga Maryam yatumar Annabi Isa alaihi salam, suka ce ta haifi Annabi Isa ta hanyar zina. A wannan dalili yasa Allah yake ba mu Annabi Isa wancan siffa, wajihan fi dunya wal akhirah. Annabi Isa alaihi salam mai daraja ne a duniya da lahira, kamar kariya ce Allah yake wa Annabi Isa. Don haka wannan ba siffa ce da Annabi Isa yake banta da ita shi kadai ba. Allah ya tabbatar da irinta ga Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan annabawa guda biyu, Annabi Isa da Annabi Musa, Yahudawa sun jingina ƙarerake gare su. Wannan dalili ya sa kowannensu Allah Maɗaukaki ya siffanta shi da kalma ta alwujaha. Yahudawa sun jingina ƙarya ga Annabi Musa alaihi salam. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisin Abu Huraira, hadisi na 3404, da Sahihu Muslim, hadisi na 339. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce, inna Musa kana rajulan hayyiyan sitiran. Annabi Musa alaihi salam ya kasance mutum ne mai kunya, mai son sutura, bai son a ga tsiraicinsa. La yura min jildihi shay'un, ba a ganin fatar jikin Annabi Musa sam saboda tsananin kunya. Ka san kuma zan Allah ya tabbatar mana kunya tana cikin imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istihya'an minhu, saboda tsananin kunya ta Annabi Musa alaihi salam yana rufe jikinsa baki ɗaya, bai son ma a ga fatarsa. Fa azahu man azahu min bani Isra'il. Yahudawa suka cutar da Annabi Musa a dalilin haka. Fa qalu, suke cewa ma yastatiru hadha tasattur, ma yastatiru hadha tasattura illa min aibin bi jildihi. Babu dalilin da yasa Annabi Musa yake kulawa da sutura yana rufe jikinsa face saboda akwai wata illa tare da fatar shi ne, imma barasun wa imma udura, ko dai ya kasance Annabi Musa yana da kirci ko babu mamaki yana da cutar gwaiwa, shi yasa yake rufe jikinsa kir bai son a gani. Wa imma afatun, ko kuma dai akwai wata cuta mai muni da take tare da shi. A kun ga a nan akwai illa. Idan ya kasance an jefi annabin Allah da samuwar wani aibu tare da shi, kaga yana gwada cewa bai cikin annabawa, saboda ka'ida ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai turo annabi wanda yake tare da wani aibu. Wa inna Allah arada an yubarri'ahu mimma qalu li Musa, don haka Allah yayi nufin zai kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin da Yahudawa suke jingina masa. Fa khala yawman wahdahu, wata rana Annabi Musa ya keɓe, fa wada'a thiyabahu ala al-hajar, ya dora kayansa akan dutse zai yi wanka, sun iktasala, falamma faraga, lokacin da ya gama wankansa, aqbala ila thiyabihi, sai ya tafi ga kayansa zai ɗauka, li ya'khudha, wa innal hajara ada bi sawbihi, sai ga wannan dutse ya ruga a guje da kayan Annabi Musa akai. A'a, Annabi Musa fa akhadha Musa asahu, ya ɗauki sandarsa bin dutsen nan yake, wa talaba al hajar, yana bin dutse yana duka, faja'ala yaqulu sawbi hajar, sawbi hajar, kai dutsen nan tsaya man, barin ɗauka yana ta kira, dutse bai tsaya ba, hatta intaha ila mala'in min bani Isra'il. Dutse bai tsaya ba sai da ya taho tsakiyan jama'an banu Isra'il. Fara'auhu uryanan, banu Isra'ila suka ga Annabi Musa tsirara. Ahsana ma khalaqa Allah. Ba su taɓa ganin mutum mai kyawun halitta irin na Annabi Musa ba. Wa abra'ahu mimma yaquluna, Allah ya barrantar da Annabi Musa daga abin da suke faɗi. Wa qama al-hajar, a wannan lokaci dutsen ya tsaya. Fa akhadha thawbahu, Annabi Musa ya ɗauki kayan sa, fa labisahu, ya saka. Wa tafiqa bil hajari darban bi asa, ya ɗauki sandarsa ya dinga dukan wannan dutsen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi Inna bil hajari lanadaban min athari darbihi. Wannan dutse sai da ya samu alamar dukan da Annabi Musa ya masa, kamar a ce yana dukan laka, wannan dutse sai da jikinsa ya zane. Salatan aw arba'an aw khamsan aw sittan aw sab'an. Amma Allah ya ce ko dai sau uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai. Wannan dalili yasa Allah ya saukar da waccan aya, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Wannan dalili yasa Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kada ku kasance fa kamar waɗancan banu Isra'ila waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Ku musulmai, kar ku yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin abin da banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa. Fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya barrantar da Annabi Musa daga abin da banu Isra'ila suka jingina masa. Wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Musa ya kasance mai matsayi a wajen Allah, wato yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka annabawan nan guda biyu su ne Allah ya siffanta da wannan kalma cikin Alƙur'ani, daga Annabi Isa sai Annabi Musa alaihi salam. Shi Annabi Isa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة. النبي عيسى mai daraja ne a duniya da lahira. Annabi Musa kuma Allah ya ce inna ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa ya kasance mai daraja a wajen Allah. Waɗannan annabawa guda biyu, banu Isra'ila sun jingina sharri gare su, Allah ya kuɓutar da su. Don haka yasa Allah ya ba su wannan kalma ta girmamawa, wa kana inda Allahi wajiha. Annabi Musa ya kasance mai daraja a wajen Allah, wato yana da kima. Don haka Allah Maɗaukaki ya kare shi da kansa. Allah Maɗaukaki ya sanya dutse ya gudu da kayan sawansa saboda banu Isra'ila su ga tsiraicin shi. Wanda a dalilin haka in ka duba Fathul Bari, mujallar na farko, shafi 385, istadalla ulama bi hadha alhadisi ala jawaz ta'arri khaliyan. Wannan hadisi sai ya zama hujja mai ƙarfi akan cewa babu laifi musulmi ya tuɓe tsirara ya yi wanka matuƙar wurin yana keɓe shi kaɗai, tun da gashi annabin Allah ya yi, Annabi Musa alaihi salam, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauko maganar ya ba mu labarinta, ya tabbatar mana da abin da Annabi Musa ya yi kenan. Da dai a ce wannan abin da Annabi Musa ya yi akwai aibu tare da shi, da manzon Allah ya tsawatar da mu akai. Amma tun da ya ba da labarin ya yi shiru, ya nuna ce wa ila jawazi zalika, wanda akasarin malaman sunna fatawar da suke badawa kenan, babu laifi don musulmi ya tuɓe tsirara ya yi wanka matuƙar a wurin da yake wankan nan babu kowa. Wato ba sharaɗi ba ne lokacin da kake wanka ya zamanto jikinka akwai ko pants ko gajeren wando, ka tuɓe tsirara ba laifi ba ne, saboda abin da kista ta nuna kenan. Wannan dalili yasa al-Imam al-Bukhari, in ka duba Sahihul Bukhari, lokacin da zai ba da labarin nan sai ya shirya ma labarin babi, babu man iktasala uryanan wahdahu fil khalwa, babin bayani akan mutumin da ya tuɓe tsirara yayi wanka shi kadai amma a keɓe. Sannan sai ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan babi. Wannan hadisi ya samu suka a wajen wasu miyagun malamai. Miyagun malamai ne waɗanda ke ƙoƙarin faɗa da sunnonin manzon Allah. Suna cewa wannan hadisi bai kamata a jingina shi ga annabin Allah ba, suna ganin kamar na ƙasa ce.
Wal hadithu ma'a kaunihi mimma qad sahahahu al-Bukhari wa Muslim, baya ga cewa wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, al-Imam Muslim ya ruwaito shi, sannan qad wafaqa ala tashihihi kullu man takallama anhu min al-muhaddisin. Duk wani malamin hadisi a tarihin musulunci ya ce hadisin nan ya inganta tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, ba a taɓa samun malamin da ya ce hadisin nan yana da illa ba. Manyan masanan hadisi kal Imam Tirmidhi wa Ibn Hibban wa ghairihima, wa lam yukhalifhum ahadun min a'immatil hadith. Matukar ka san ilimin hadisi dole zaka ƙyale wannan hadisi ta wajen inganci. Kuma dan an ce Abu Hurairah shi ya ruwaito, to ba shi kadai ba ne. Sahabban manzon Allah da suka ruwaito wannan hadisin akwai Abdullah bin Abbas, wanda kissarsa tana cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, yana fassara aya ta Suratul Ahzab, ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa. Annabi Musa alaihi salam, wato a dalilin sa kissarsa Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullah bin Abbas ya kawo hadisi kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, kuma haka nan al-Imam Tabari ya kawo shi cikin littafin tafsiri. Da za ka duba tafsirin al-Imam Tabari mujallad na 19 shafi na 190, za ka ga hadisin da al-Imam Tabari ya ruwaito da kansa bi isnadihi har zuwa ga Abdullah bin Abbas akan cewa wannan magana ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam al-Hakim ya a cikin al-Mustadrak mujallad na 4 shafin 422 ya tabbatar da hadisin Abdullah bin Abbas yadda hadisin ya taho daga Abu Huraira, haka nan Abdullah bin Abbas ya ruwaito. Fihi aidan Anas bin Malik radiyallahu anhu rawa al-hadith marfu'an ila an-nabi. Bayan Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Anas bin Malik shi ma ya ruwaito wannan hadisin. Hadisin riwaya ce ta al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Bazzar. Waɗannan sahabbai guda uku dukkansu sun ruwaito wannan hadisi, labarin Annabi Musa yana wanka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dutse ya gudu da kayan sawan shi. Wallahi wannan hadisin ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Don haka duk mutumin da ke ƙoƙarin sukan hadisin nan, ka tabbata wannan mutumin maƙiyin sunnar Manzon Allah ne. Na'am, akwai mushkiloli guda biyu da ke cikin wannan hadisi, wanda mushkilolin su suka sa wasu ke ƙoƙarin musanta hadisin. Mushkila ta farko, anna fil hadisi ikhbaran an amrin ghairi ma'qul. Hadisin ya zo da labari abin da ya saba ma hankalin ɗan adam. Menene ya saba ma hankalin ɗan adam? Wa huwa jariyul hajri, an ce dutse ya gudu da kaya a lokacin da Annabi Musa yake wanka. Wannan shine sabon abu wanda ya zamanto bako ga mutane. Ya za a ce Annabi Musa alaihi salam yana wanka dutse ya gudu da kayansa? Wannan shine abu na farko. To a nan ga wanda ya san abin da ake cewa mu'ujiza da wanda ya san abin da ake ce ma karama, mu'ujiza da Allah ke ba mu annabawan Allah, don an ce maka annabin Allah yana wanka dutse ya gudu da kayansa, wannan ba abin mamaki ba ne. Bare ma aka ce Annabi Musa ne. Annabi Musa ko yayi abubuwan da suka fi wannan ban mamaki. Ya ɗauki banu Isra'ila daga Misra za a tafi, aka tarar da kogi. Annabi Musa ya ɗauki sanda ya daki kogin nan ta dare, aka rasa. Shin da dutsen da ya gudu da kayansa yana wanka da kuma kogi guda tsawon tarihi, ka taɓa jin wanda ya daki kogi da sanda wannan kogi ya dare aka wuce kafin nan ya haɗe? Da wancan mu'jiza da wannan, wanne ya fi ban mamaki? Don haka Allah ya ba da labarin abin da ya fi wancan mamaki cikin Alƙur'ani, musamman tarihin Annabi Musa alaihi salam, ko in ka dawo kissa ta Annabi Isa ya tayar da matacce, ko in ka koma kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam an jefa shi a wuta.
Bata ci jikin shi ba. Waɗannan fa duk mu'jizozi ne. Don haka ba abin mamaki ba ne don an ce ma annabin Allah yana wanka, dutse ya gudu da kayansa. Wannan mu'jiza ce wanda Allah yana yin bawa annabinsa mu'jiza ta yadda ya ga dama. Idan ka ɗauke shi a babin mu'jiza, babu shakka za ka fahimci ba abin mamaki ba ne. Sannan mushkila ta biyu, suna cewa anna kashfil aura amrun sayyi'un, a ce mutum ya yaye al'auransa abu ne mara kyau, la yatamannahu ahadun li nafsihi, babu wanda ke sha'awar a ce wani ya ga al'aurarsa inda yana da kunya. Fa kaifa yuqaddiruhu Allah ta'ala ala Musa alaihi salam? Ya za a yi Allah ya kaddara wasu mutane su ga tsiraicin annabin Allah? Wannan shine damuwar mutane. Me yasa haka? To amsar a nan malaman suna cewa shine innal hadisa bayyana anna sababa hadha huwa ittihamu bani Isra'il li Musa alaihi salam. Mai yasa Allah ya yi sababin dutse ya gudu da kayan Annabi Musa? Saboda banu Isra'ila suna tuhumar Annabi Musa. A kasan illar ita ce ƙa'ida ta annabci, wanda har yanzu wannan ƙa'ida tana nan tana aiki. Malamai suna cewa annabin Allah yana tabbata tare da kariyar Allah, ba za a same shi da wata cuta wanda za ta sa jama'a su guje shi ba. Kenan idan ya tabbata suna sukan Annabi Musa, an samu wani zargi da ake mar cewa Annabi Musa yana tare da wata illa, wata naƙasa a jikin halittarsa. Kaga wannan sun samu dalilin da zai sa su hana mutane yarda da cewa annabin Allah ne. Kenan akwai buƙatar Allah ya masa kariya, a nuna wa duniya ƙarya suke, saboda manzancin sai tabbata. Wannan hikima ita ce ta sa Allah Maɗaukaki sa dutse ya gudu da kayansa. A don haka in ka duba illa biyu, da illar Annabi Musa ya wa'azi a ce ƙarya yake, saboda Allah bai taɓa turo annabi mai naƙasa ba, da kuma illar an ga al'aurarsa, wace ce illa da tafi muni? Kaga mutane su ƙaryata manzancinsa, illa tafi muni. Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya fifita waccan illa akan ƙaramar illa, wanda hatta musulmai mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muna aiki da ƙa'ida ta maslaha. Maslaha takan hukunta mutum ya aikata wata ƙaramar ɓarna saboda guje ma babban ɓarna. Da wannan dalili ya sa haka. Wannan ita ce siffa ta farko da Allah ya ba mu Annabi Isa alaihi salam. Siffa ta biyu, Allah maɗaukaki ya ce Annabi Isa yana cikin makusantansa, wajihan fi duniya wal akhirah. Annabi Isa alaihi salam yana da daraja a nan duniya da lahira, wa minal muqarrabin, kuma Annabi Isa yana cikin makusantan Allah. Me ake nufi da makusanta? Yana da kyau mu gane, in an ce makusanta ana nufin waliyan Allah, ba wata daraja ce ta daban ba, saboda akwai yadda Kiristoci suke fassara wannan kalma makusantan Allah, sai a ce a gashi yana zaune a kusa da Allah ta dama da shi, daga shi sai Allah suna zaune a kujera guda. In an ce makusanta a Alƙur'ani, ba yana nufin Allah da Annabi Isa suna zaune su biyu ba. Idan aka ce makusanta, ana nufin waliyan Allah. Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, juz'i na farko, shafi na 335, ya ce zakara fi hadha hadith ma wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira ya ruwaito, wanda a cikinsa manzon Allah yake bayani yadda ake kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Rajab yana sharhan wannan hadisi, riwaya ta al-Imam al-Bukhari, hadisi na 6502, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi kiyayya ga waliyina, to ina sanar masa ya fito mai fada. Wanda ke kiyayya da waliyina, to ina sanar masa ya zo mai fada.
Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abin da bawa na zai riƙe ya samu damar kusanta na a dalilin safaci kulawa da farilla. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na bai gushewa yana ta kusanta na in yana kulawa da nafilfilu har sai an waye gari ina son shi. Wannan hadisin na Abu Huraira. Ibn Rajab sai ya ce wa aslul wilaya al-qurb. Me ake nufi da walittaka? Kusantar Allah. In an ce waliyin Allah, ana nufin makusancin Allah. Wa aslul adawa al-bu'd. Asali adawa da Allah nisantar Allah. Fa awliya'ullah humul ladina yataqarrabuna ilayhi bima yuqarribuhum minhu. In aka ce makusantan Allah, ana nufin waliyan Allah. Su ne waɗanda suke ta ƙoƙarin kusantar Allah. Duk abin da suka san in sun aikata zai kai su kusa da Allah, sai su aikata wannan abin. Kamar yadda wannan hadisin ya tabbatar mana. Wato idan mutum yana kulawa da nafila, daɗa kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Sannan mutum ya tsaya kan farilla, to babu shakka a dalilin haka zai samu damar kusantar Allah. Don haka in aka ce makusantan Allah, to ana nufin waliyan Allah, waɗanda sun samu damar kusantar Allah ta bautan Allah. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya kasa musulmai a suratul waqi'a kashi uku, ya ce wa kuntum azwajan.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Wasabiquna sabiqun.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah ya ce ula'ika al-muqarrabun. Ci gaba, fi jannatin na'im. Sullatun. A suratul waqi'a Allah maɗaukaki ya kasa musulmai kashi uku, ya ce fa ashabul maimana ma ashabul maimana, akwai ma'abota dama, wa ashabul mash'ama, sannan akwai ma'abota hagu, sannan ya ce wa sabiquna sabiquna, akwai waɗanda sun tsere ma kowa. Musulmai kashi uku kenan, akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza, sannan akwai waɗanda sun tsere ma kowa ta wajen aikin alkhairi. Bayan Allah ya faɗa sai ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan da suka tsere ma kowa su ne na kusa da Allah. Don haka da aka ce Annabi Isa minal muqarrabina, yana cikin na kusa da Allah, kar ka ɗauka wai shi kaɗai ne, suna da yawa, kuma Allah Maɗaukaki bai ware wasu ba. Ya gaya maka yadda siffarsu take, as-sabiquna sabiquna, ya faɗa mana cikin Alqur'ani sabiqu ila magfiratin. Babu irin bayanin da Allah bai mana ba yadda zaka samu darajar kusantar Allah. Su waye makusantan Allah? Su ne waɗanda suka tsere ma kowa ta wajen aikin alkhairi. Fi jannatin na'im, Allah ya ce sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Da yawa suna daga cikin mutanen farko, amma ga mutanen ƙarshe kaɗan ne. Wato waɗannan waɗanda ke kusa da Allah, akasarinsu zamaninsu ya wuce, yanzu ba a samun su sai dai ‘yan kaɗan. Allah ka samu cikin kaɗan ɗin. Sannan na uku, Allah maɗaukaki ya siffanta Annabi Isa alaihi salam bi annahu yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan. Annabi Isa zai yi magana da mutane a hali na yaranta, kuma zai yi magana da mutane a hali wato na dattijo. Wa min as-salihin, yana cikin mutanen ƙwarai. Babu shakka kalamuhu alaihi salam fil mahdi ayatun azima min Allah azza wa jalla. A ce jinjiri yayi magana da mutane, sun ji muryarsa, sun fahimci abin da yake faɗa, kuma sun masa magana, shi ma ya ji ya amsa. Wannan abin mamaki ne, mu'jiza ce. Haisu lam tajur al'adatu an yatakallama man hum fil mahdi. Al'ada ta ɗan adam bai saba ganin jinjiri a ce yana magana ba. Don haka babu shakka wannan abin mamaki ne. Amma ka lura, abubuwa biyu ne Allah ya danganta su ga Annabi Isa alaihi salam a matsayin siffofi gare shi. Zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dottijo. Na'am, magana da mutane yana dattijo wannan ba abin mamaki ba ne. Dama dattawa suke magana ai ko? Dattijo ya magana ai babu mamaki a kai ko? To me yasa Allah ya faɗi wannan? Kun ga wannan ya nuna akwai wata maziya khassa. Babu shakka akwai dalilin da yasa Allah ya ce Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, kuma zai yi magana da mutane yana dottijo. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Fa kana yukallimu an-nasa wa huwa tiflun fi mahdihi kalaman mafhuman hakima. Yadda Allah ya faɗa haka ya tabbata ga Annabi Isa alaihi salam, yana jinjiri yayi magana, wanda kissa da ta zo a cikin suratu Maryam ta tabbatar mana. Kama yukallimuhum wa huwa rajulun sawi, kamar yadda yayi magana yana mutum, wato bayan ya girma ya kai matsayin dattijo, yayi magana da su yana jinjiri, yayi magana da su yana hali na dattijo. Wannan magana Allah maɗaukaki ya faɗe ta wurare biyu cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya faɗa nan suratu Ali Imran, haka nan ya faɗa kuma a suratul Ma'ida. Lokacin da Allah zai masa tambaya a ranar tashin kiyama, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ بها فتكون طائرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كفرت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Fatabri'u Wurare biyu ne cikin Alkur'ani Allah Maɗaukaki ya ce Annabi Isa zai yi magana da mutane yana hali na yaranta da kuma hali na dattijo. Da waccan aya ta suratu Ali Imran, sai kuma aya ta 110 na suratul Ma'ida. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah yake wa Annabi Isa tambaya, ya kai Isa dan Maryam, uzkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imar da na yi maka, wa ala walidatika, da kuma ni'imar da na yi ma gyatumarka. Ka tuna don ni'imar da aka yi wa gyatumarsa ita ma ni'ima ce gare shi. Idan aka ce an yi ma iyayenka ni'ima, to ai kai ma ana buƙatar kai godiya ga Allah, don ni'ima ce gare ka. In ayyatuka bi ruhil qudus, sai Allah ya fara ƙirga ni'imomin. Ka tuna na ƙarfafa ma da'awarka da ruhi mai tsarki, mala'ika Jibrilu. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, biyu kenan. Kayi magana da mutane kana hali na yaranta, kayi magana da mutane kana hali na dattijo. Ashe kaga kowane ni'ima ce ga Annabi Musa, wanda kuma wata wato wata daraja ce da Allah ya ba mu Annabi Musa, ya keɓance shi da ita. In ba don haka ba da Allah bai faɗa ba. Na'am, magana lokacin yana yaro abin mamaki, amma shin magana a lokacin da yake dattijo, me abin mamaki cikin wannan? Amma duk da haka Allah yana ƙirga wa Annabi Isa a matsayin ni'ima. Wa is allamtuka alkitaba wal hikma, ka tuna na karantar da kai rubutu da hikima, wa Taurata wal injil, na karantar da kai littafin at-taura da Linjila. Wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, ka tuna kana ɗiban laka ka suranta halittan tsuntsu Sannan bi izni, da izini na, fatan fuku fiha, ka busa cikin wannan lakan, fatakunu tsairan bi izni, wannan laka sai ta zamanto tsuntsu, amma kuma da izini na. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makahu, wal abrasa, kana warkar da kutaye, bi izni, da izini na. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, kana fitar da mataccu da izini na. Wa iz kafaftu bani isra'ila anka, ka tuna kariyar da na yi maka na tsare ka daga sharrin banu isra'ila, iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu, fa qala allazina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Waɗanda suka kafirce cikin banu isra'ila sai suka ce wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Allah yana ƙirga ni'imominsa ga Annabi Isa alaihi salam. Don haka babu shakka magana lokacin yana dattijo wata mu'jiza ce ga Annabi Isa, shi yasa Allah yake tuna masa. Kuma ba yadda muke maganar nan ba ne. To ya za mu yi mu gane ita wannan magana a matsayin mu'jiza ga Annabi Isa? Mata hiya marhalatul kuhula, wanda a larabci الغالب في وصف مرحلة الكهولة قيل إنه يبدأ من 30 سنة وقيل 33 سنة. Larabawa suna cewa ba a cewa mutum dattijo sai ya kai shekara 30, daga lokacin ake cewa ya shiga dattijo. Wasu suna cewa la, sai mutum ya kai daga 35 ake cewa to yanzu ya shiga marhala na dattijo, ya fita marhala kenan ta ƙuruciya, ba a ce masa saurayi. Daga wani lokaci ne mutum yake fita daga wato marhala na samartaka? Wannan shine da an tsallake wannan marhala sai a shiga marhala ta dattaku, wanda wannan marhala da ake kiran mutum dattijo, wasu suna cewa daga shekara 35 ne har zuwa shekara 50. To daga shekara 50 sai a ce wane ya shiga shekaru na tsufa. To gashi Allah ya ce Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dattijo. Kuma abu ne wanda mun tabbatar, idza kana Isa qad rufi'a wa huwa fi sinni 30 aw fuwaiqaha. Annabi Isa an ɗauke shi zuwa sama shekarunsa 30 da ‘yan kai kaɗan ne. Fa innal kuhula allati kana yatakallamu an-nasu fiha wa hum mushahiduna laha qabla raf'ihi. In an ɗauka Annabi Isa yana cikin samari aka ɗauke shi, to wancan mu'jiza kenan bata tabbata ba. Idan kuwa bai shiga wannan marhala ta dattawa ba, to sai a ce kenan Annabi Isa bai kai tabbatar da wancan mu'jiza ba. To babu shakka abu ne wanda ya tabbata daga wajen malamai masana fassarar Alkur'ani. Misalin su shine Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, yana cikin atba'u tabi'in, tabi'in tabi'ai, malaman farko, Allah ya ji kansu. Al-Imam Tabari ya ɗauko maganarsa cikin Jami'ul Bayan, mujallal na 6, shafi na 420, yana cewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi shine Annabi Isa ya samu damar magana da mutane yana yaro, mu'jiza ta farko kenan. To akwai mu'jiza ta biyu ga Annabi Isa wanda babu wanda ya same ta sai shi kadai. Zai samu damar magana da mutane karo na biyu, amma kuma ba yana yaro ba, zai zo duniyan nan a matsayinsa na dattijo. Abinda Allah ke fassarawa kenan da wannan aya ta Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ayyatuka bi ruhil qudus, sannan tukallimu an-nasa fil mahdi wa tukallimu an-nasa kahla. Shine tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Kayi magana da mutane kana jinjiri, duk mutane babu wanda ya samu wannan dama. Sannan kayi magana da mutane kana dattijo, wannan ma ya zamanto kyauta ce na gare ka. Wannan kamar magana ce da Allah ke nufin Annabi Isa alaihi salam sayukallimuhum idza zahara. Ya samu mu'jiza ta farko, yayi magana da mutane yana jinjiri, Allah ya ɗauke shi. Zai sake dawowa duniya yayi abin mamaki na biyu. Ga mutum ya sauko duniya, ya taho duniya ba tare da ya bi marhala ta farko, ita ce misali Na yarantaka ba, zai sauko duniya a matsayinsa na dattijo ya kama magana da mutane. Zai zo duniya baka san ƙuruciyarsa ba, illa kawai ka san dattakonsa. Allah ya sa mun gane. Wannan shi yasa Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan. A fassarar Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce kar kallamahum Isa fil mahdi wa sayukallimuhum idza qatala ad-dajjal. Lokacin da Annabi Isa zai taho ya kashe Dujal, a wannan lokaci zai yi magana da mutane karo na biyu, wa huwa yawma idhin kahlun. Al-Imam al-Baghawi ya ɗauko maganar Al-Husayn bin Fadl yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dottijo. Sai ya ce ba'da nuzulihi minas sama, bayan ya sauko daga sama kenan a ƙarshen zamani. Haka dan Abdullah bin Umar al-Baydawi mai tafsirin Anwaru Tanzil, mujallal na farko shafin 160, ya ce abin da Allah yake nufi wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dattijo. Yace ba'da nuzulihi minas sama'i, bayan saukowar shi daga sama, wato nan gaba kafin ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauko. A sannan in ka duba tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, mujalladi na farko shafi 390, Ibn al-Jawzi ya ɗauko hadisin Abdullah bin Abbas wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Akwai riwaya ta Abu Huraira. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 2222 da kuma Sahihu Muslim hadisi na 155, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam, ana tamani nan gaba Annabi Isa dan Maryam zai sauko cikin ku, hakaman adlan, yana mai hukunci yana kuma mai adalci. Annabi Isa zai sake zuwa zai yi hukunci cikin ku, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan zai tsaida adalci. Fa yaksira saliba, ya karya cross, duk inda cross yake Annabi Isa zai karya, dan tabbatar da ƙaryar jingina kisa da ake gare shi da cross. Wa yaqtul al-khinzir, zai kashe aladu. Wa yaba al-jizya, zai sauke hukuncin karɓan jizya wajen Ahlul kitabi idan an yake su. Don haka ko dai Ahlul kitabi ya musulunta ko a yaƙe shi cikin sojojin da Annabi Isa alaihi salam yake shugabanta. Don haka babu karɓan jizya. Wa yafidul ma, dukiya za ta watsu cikin duniya hatta la yaqbalu huwa ahadun, har sai an waye gari babu mutumin da ke karɓan kyauta, in ji manzon Allah, saboda kowa ya samu dukiya. Wanda hadisi yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairah. Bayan Abu Hurairah ya faɗa sai ya ce iqra'u in shi'tum, ku karanta aya ta 157 ta suratul Nisa'i idan kun ga dama. Allah ya ce wa qaulihim inna
Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Allah ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam. Abu Hurairah ya ce ku karanta wannan aya ku kwatanta ta da waccan magana ta manzon Allah. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Suna cewa mun kashe Almasihu Isa dan Maryam Rasulullahi, manzon Allah. Allah ya ce wa ma qataluhu, basu kashe shi ba, wa ma salabuhu, kuma basu kere shi ba, walakin shubbiha lahu, an kamanta wani ne gare su. Wa innal ladina ikhtalafu fihi, waɗanda suke jayayya suke saɓani game da Annabi Musa, Annabi Isa, yake cewa lafi shakkin minhu, su kansu suna cikin kokonto game da al'amarinsa. Ma lahum bihi min ilmin, Ba su da wani ilimi game da al'amarinsa illa tiba'a zanni, face bin zato. Wa ma qataluhu yaqina, amma dai ba su kashe shi ba a halin yaqini, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu shakka ba a kashe Annabi Isa alaihi salam ba, kuma ba a kere shi ba. Allah ya ce mene?
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce bar rafa'ahu Allah ilaihi, sai dai Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizun hakima, kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Allah ya kasance mabuwayi. In aka ce mabuwayi, babu abin da ke gagararsa. Duk abin da Allah ya nufin zai yi, to zai aikata. Hakiman kuma Allah mai hikima ne da ya yi nufin Annabi Isa zai tafi ba tare da ya mutu ba. Sai ce wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahlil kitab, babu wani daga cikin ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, gabanin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama kuwa, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai kasance mai shaida a kansu, ba fa mai shaida gare su ba. Da Annabi Isa zai shaida gare su ne, da aljanna za su tafi. Zai shaida a kansu cewa ban ce ku bauta min ba, saboda haka ba ruwana da ku. Allah shi kare mu. Ibnu Kasir, in ka duba tafsirin da yake ma wannan aya, mujalladi na farko shafin 367, Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da shi kafin mutuwarsa. Kafin mutuwar waye? Abdullahi bin Abbas ya ce a'idun ala Isa alaihi salam. Wannan lamiri yana komawa ne ga Annabi Isa. Wato fasarar ita ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi Isa, babu wani Ahlul kitabi face ya yi imani da Isa. Wa zalika hina yanzulu ila al-ardi. Ibn Kasir ya ce a lokacin da Allah ya saukar da Annabi Isa kenan a ƙarshen zamani, qabla yawmil qiyama, alama sayati bayanuhu, fa hina idhin yu'minu bihi Ahlul kitabi kulluhum. A wannan lokaci Ahlul kitabi za su tabbatar lalle Annabi Isa ɗin nan shine, saboda Allah zai saukar da Annabi Isa a ƙarshen zamani, kuma dukkan wani wato Ahlul kitabi a wannan lokaci zai imani da shi, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, li'annahu yada'u al-jizya wa la yaqbalu illa al-islam. Domin a lokacin in ma Kirista ya ki yarda da Annabi Isa, to Annabi Isa yana cikin sojojin musulmai. Sannan kuma Annabi Isa ya hana aiki da jizya a wannan lokaci, ko dai a musulunta ko a ci gaba da gwabza yaƙi har zuwa ƙarshen kiyama. Don haka dole ne Kirista ya karɓi addinin musulunci ala kurhi. Shi yasa Allah ya ce babu wani ahalul kitabi face sai ya yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwar shi Annabi Isa. Kenan bai riga ya mutu ba sai wannan lokaci yayi kafin nan zai mutu. Wannan fassara na Ibn Kasir wallahi huwa qawlu aktharil mufassirin, ita ce fassarar mafi yawan malaman tafsiri. Kuma ka duba Adwa'ul Bayan, littafin tafsiri na Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na 7 shafi 129 har zuwa shafi na 138, magana yake kawai akan matsala ta dawowar Annabi Isa alaihi salam, da hujjojin waɗanda ke ganin ba zai dawo ba, da hujjojin waɗanda ke cewa zai dawo, ya kawo su wuri guda. In ka duba za ka tabbatar akasarin malaman suna fahimtar su ita ce Annabi Isa alaihi salam zai dawo ƙarshen zamani. Wanda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujalladi na 6 shafin 492, ya ce wa bihaza jazama Ibn Abbas. Wannan fassara wadda Ibn Kasir yayi ma ita wannan aya, haka Abdullahi bin Abbas ya tabbatar ita ce fassara. Wato wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi yawm al-qiyamah, bi ma'ana Qabla mauti Isa yawm al-qiyamah, qabla mauti Isa, wato babu wani Ahlul kitabi face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin Annabi Isa ya bar duniya. Yana cewa fima rawahu Ibn Jarir, in ka duba tafsirin Ibn Jarir ya ɗauko hadisin Abdullah bin Abbas min tariqi Sa'id ibn Jubair anhu bi isnadin sahih wa min tariqi Abi Raja an al-Hasan al-Basri qala qabla maut Isa, kafin Annabi Isa ya mutu a ƙarshen zamani, dukkan wani kirista da ke da rai a wannan lokaci zai tabbatar babu shakka Annabi Isa ne Allah ya saukar da shi. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahi innahu al'ana lahayyun, na rantse da Allah a yanzu haka Annabi Isa yana da rai. Walakin idan nazala amanu bihi ajma'un, sai dai lokacin da Annabi Isa ya sauko a lokacin dukkan su za su imani da shi. Wa naqalahu an akthari ahli ilmi, akasarin malamai wannan ita ce fassara da suke ma wannan aya, kuma abin da Ibnu Jarir ya rinjayar kenan cikin littafin tafsirinsa. In ka duba Jami'ul Bayan, littafin tafsiri na Ibnu Jarir al-Tabari, ga kuma aya da take Suratul Zukhruf, aya ta 57 zuwa 61, da Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alayhi.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Allah ya ce in huwa illa abdun, shi Annabi Isa ba kowa ba ne face wani bawa, an amna alaihi, wanda muka yi masa wata ni'ima, waje Allahu masallan li bani Isra'ila, kuma mun sanya halittar Annabi Isa da zamanto abin misali ga banu Isra'ila, cewa babu abin da ke gagaran Allah. Walau na sha'u
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Me ya dalilin da yasa Allah ya halicci Annabi Isa ba tare da ya samu mahaifi ba? Allah ya ce ya sanya shi ne don ya zama abin misali ga banu Isra'ila, illa iyaka. Walau na sha'u, da mun ga dama, laja'alna minkum mala'ika, da daga cikin ku mun mai da wasu mala'iku, fil ardi yakhlufun, in wanda ya mutu mala'ika shi zai gaje shi. In Allah ya ga dama yana iya fitar da mala'ika a nan duniya, babu abin da ya gagari Allah. Saboda haka halittar Annabi Isa ba wani wato sabon abu ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya yi ne kawai saboda ya zamanto abin misali ga banu Isra'il. Wa innahu la ilmun lisa'a.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, kuma shi Annabi Isa nan alaihi salam la ilmun lisa'a, alama ce ta tashin kiyama. Wala tamtarunna biha, kar ma ku yi shakka game da wannan alama. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wattabi'uni, ku bi, hada siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. La ilmun, Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'a. Wannan kalma in ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim a mujallar nabi shafi 254 ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas da kansa ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, wa innahu la ilmun lisa'a, tunda ba a kira sunan Annabi Isa ba zaka iya cewa ba shi ake nufi ba ko? To sahabin manzon Allah Abdullah bin Abbas, hadisi ya inganta daga gare shi, yana cewa huwa khuruju Isa ibn Maryam alaihi salam. Abdullah ibn Abbas sai da ya karanta ayan na ta suratul Zukhruf, wa innahu la ilmun lisa'a, sai ya ce huwa khuruju Isa ibn Maryam alaihi salam qabla yawm al-qiyamah. Da Allah ya ce shi alama ce wato ta sa'ar ƙarshe, shine Abdullah ibn Abbas ya ce wato fitowar Annabi Isa kafin ƙarshen duniya wata alama ce da take gwada cewa duniya ta zo ƙarshe.
Al-Imam al-Qurtubi cikin tafsirin sa mujalladi na 16 shafi na 91 yana fassarawa ya ce wa qara Ibn Abbas wa Abu Huraira wa Qatada wa Malik bin Dinar wa Dhahhak, kamar yadda ya zo nan, wa innahu la ilmun lisa'a. To an samu waɗanda suka karanta wannan aya suka ce wa innahu la'alamun lisa'a. Sun karanta ayar da qira'a wa innahu la'alamun lisa'a bi fathil ayn wal lam. Abdullah bin Abbas ya karanta ayan haka, wa innahu la'alamun lisa'a. Abu Hurairah sahabin manzon Allah ya karanta haka. Al-Imam Qatada, Malik bin Dinar, al-Imam Ad-Dhahhak, dukkan su sun karanta haka. Idan aka ce wa innahu la'alamun lisa'a, kaga wannan ya kawar da dukkan wani shakka da mutum zai iya samu. Ma'anar alamun amaratu, saukowan Annabi Isa alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Ayar Alqur'ani ta nuna. Sannan ayan bata saba mu hadisan Annabi Muhammad ba. Bari mu koro hadisai misali, kaga waɗanda suka gabata. Sannan akwai hadisin Bukhari da Muslim har yanzu, riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa antum, yaya za ku yi idan nazala ibn Maryam, lokacin da Annabi Isa yake saukowa fikum. Kawai sai ga Annabi Isa ya sauko, wa imamukum minkum, Annabi Isa ya zamanto shugaba yana cikin ku musulmai. Yaya za ku yi? Kamar manzon Allah yana nufin wace murna za ku yi? Annabin Allah ya sauko sai ya ce yana tare da musulmai, sannan kuma zai taho cikin mamu masu biyayya ga Annabi Muhammad. Don haka duk abin da zai yi, zai yi shi ne karantarwar musulunci. Yadda Annabi ya karantar da sallah haka zai yi ta, yadda manzon Allah ya karantar da azumi haka zai yi, yadda manzon Allah ya karantar da zakka, jihadi, mu'amala ta yau da kullum, yadda kowa yake riko da sunnar Manzon Allah, haka Annabi Isa zai yi riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine manzon Allah yake cewa kaifa antu, wacce murna za ku yi lokacin da annabin Allah zai sauko amma ya taho yana cikin ku? Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Sannan akwai wata riwaya har yanzu ta al-Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina yi muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yushikanna an yanzila fi kubnu Maryam alaihi salam hakaman muqsita. Ba kamar wacce riwaya ta farko hakaman adla ba, akwai hakaman muqsita, wato duk da fassarar su guda. Ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, in ji manzon Allah, ana tamanin nan gaba komi dadewa Isa ɗan Maryama zai sauko cikin ku. Aka ce cikin ku saboda zai zo cikin musulmai, yana mai hukunci kuma yana mai adalci. Akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, laisa baini wa bainahu nabiyyun, manzon Allah ya ce babu wani annabi tsakanina da Annabi Isa. Don haka annabin da ya fi kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Annabi Isa alaihi salam. Yani Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce wa innahu nazilun, kuma lalle shi Annabi Isa nan zai sauko. Manzon Allah ya faɗi haka. Bayan ya sauko, albarka zai yawaita a duniya, wanda a dalilin haka a suratu Maryam Annabi Isa yake cewa ni ne albarka ne aina ma kuntu, duk inda nake, saboda albarkan da zai tabbata gare shi bayan saukowansa. Hadisai sun tabbata, misali akwai riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yuqalu lil ardi anbiti. A wannan lokaci za a ce ma ƙasa, bayan Annabi Isa ya yi shugabanci ya kashe Dujal, lokacin za a samu adalci kamar yadda manzon Allah ya siffanta shugabancin Annabi Isa alaihi salam. Wannan lokaci Allah zai ba mu ƙasa umarni an biki samaraki wa ruddi barakataki, ke fitar da dukkan 'ya'yan itatuwa da suke cikinki, kuma duk wata albarka da kika kumsa ki fitar da shi doron ƙasa. Allah zai ma ƙasa umarni, ƙasa za ta dinga fitar da albarka. Fa yawma idhin, a wannan rana, ta'kulu al-isabatu min ar-rumana, ƙwayar wato rumman, abin da ake ce ma rumman ƙanana, wanda ƙwaya ɗaya sai ka tsotsi kamar guda 20 lokaci guda. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda ɗaya, ƙwaya guda ya ishi Wato tawaga na jama'a su ta tsotso. Wa yastadilluna bi qintiha, idan aka ɗauki murfin rumman, ɓawansa wanda ke saman bakin shi, kamar lemo in zaka huda akwai wani abu da ke saman bakinsa, to ɓawansa ɗin nan kadai mutane jama'a suke gayya suna shan inuwa karkashi. Wato manzon Allah yana nufin ƴaƴan itatuwa ma a bayan zuwan Annabi Isa za su yi albarka, su yi girman da ba a taɓa samu ba, dan adam bai taɓa tunaninsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta inna liqhata min al-ibli la takfi al-fi'ama min an-nas. Wato raƙumi guda, taguwa guda, idan aka tatsi madaranta, waɗanda za su sha madaran su ƙoshi a yini guda za a samu ɗaruruka, wato sun kusa 1000, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walle hatu min al-baqari la takfi al-qabila min an-nas. Idan kuwa saniya guda ce aka tatsi madaranta, to kabila guda, ba wai gari guda ba, kabila guda za su dinga shan madaran wannan saniya, wallahi ta ishe su, saboda albarkan da duniya za ta yi a wannan lokaci. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa da hadisai da dama, yana cewa tuba li aishin ba'da al-masih, ma dalla ga rayuwa da za a samu bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam. Manzo Allah ya ce ma dalla da irin wannan rayuwa. Yu'zanu lis-sama'i fil qatri, Allah zai musama izini ta saukar da ruwa. Wa yu'zanu lil ardi fil nabati, sannan Allah yayi izini ga ƙasa ta fitar da shukanta. Hatta law bazarta habbaka ala safa la nabata. Bayan bayyanar Annabi Isa, saboda albarkan da Allah ya ma duniya, da za ka ɗauki iri ka je saman dutse ka shuka, manzon Allah ya ce wallahi zai tsoro. A kan dutse idan ka yafa iri, wannan iri zai toho, in ji manzon Allah. Saboda albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma duniya, kuma ya kira duniya ya ce ta fitar da albarkanta saboda duniya ta kusa ta. Saboda haka ana son dukkan wata albarka wanda Allah ya sanya a cikin ƙasa, wannan albarka sai ta fito doron ƙasa, ɗan adam ya more ta, sannan duniya ta zo ta. Allah Maɗaukaki baya ruwan wata ni'ima wanda ya tanada a cikin duniyar nan. Wa hatta yamurra ar-rajulu 'ala al-asadi fala yadurruhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tafiya zaka wuce zaki, amma wallahi zakin nan sai ya kama gabansa ka kama gabanka, ba wanda ya damu da wani. Wa yata'u 'ala al-hayyati fala tadurruhu. Zaka taka maciji, wannan macijin wallahi ba zai tare ka ba, saboda shi abin da ya dame shi yake yi, bai da ma tunanin ya cutar da wani. Wato ba ma ɗan adam ba, hatta dabbobi babu mugunta a tare da su kafin ƙarshen zamani, in ji manzon Allah. Fala tashaha, babu faɗa tsakanin mutum da mutum, wala tahasuda, babu hassada, wala tabaguba, babu ƙiyayya. Wannan hadisin Abu Nu'aym ya ruwaito shi, hadisin Abu Huraira. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1926. Wannan zai auku ne fa bayan Annabi Isa alaihi salam ya kashe Dujal a wani guri da ake kiransa Babu Luddi. Yana daga cikin ƙauyuka da suke Baitul Maqdis, in ji al-Imam Nawawi. Duk da cewa akwai malamai da suke ganin tsakanin Baitul Maqdis da kuma ƙasar Filistin, ka duba Aunul Ma'bud, mujalladi na 9, shafin 359, ya ɗauko maganganun malamai game da asalin gurin da za a kashe Dujal, wanda duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin hadisai. To shin waɗannan hadisai ta ya za a yi musulmi mai imani da Allah ya tara su gaba ɗaya ya ce ƙarya ne, Annabi Isa ba zai dawo ba? Waɗannan hadisai masu ɗimbin yawa wanda malamai suke cewa inna ahadisa nuzuli Isa alaihi salam balagat haddat tawatur, hadisai da suke magana akan cewa Annabi Isa zai sauko, wallahi sun kai haddi na at-tawatur, sun kai haddin da ɗan adam bai isa ya karyata su ba. Al-Imam Tabari, ka duba tafsirinsa Jami'ul Bayan, mujallad na 3, shafi na 287, ya ɗauko zakarar khilafa fi mas'alati wafati Isa, ya ɗauko saɓani da aka samu tsakanin malamai Game da shin Annabi Isa ya mutu ko bai mutu ba, ya ɗauko hujjojin kowa. Ka duba tafsirin Jami'ul Bayan. Bayan ya yi bayani, sai al-Imam Tabari ya ce wa aula hadhihi al-aqwal bi sihha indana, mafi dacewar abin da ya kamata musulmi ya ɗauka, maganar da tafi inganci tsakanin muhawarar da aka samu na malamai, ƙaulu man qala, shine ka ɗauki maganar malamin da ya ce maka inni qabiduka min al-ardi wa rafi'uka ilayya. Abinda Allah yake nufi ga Annabi Isa, zan ɗauke ka daga ƙasa in kawo ka wajena. Ka ɗauki maganar wanda ya fassara waccan aya da irin wannan bayani. Wannan ita ce wato fahimta mafi inganci. Abin nufi, Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba, yana nan dare kuma zai sauko zuwa ƙarshen zamani. Me yasa al-Imam Tabari ya ce li tawaturil akhbar, saboda labarai da aka samu an Rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzon Allah yana cewa yanzilu Isa ibn Maryam fayaqtulu ad-dajjal. Annabi Isa dan Maryam zai sauko ya kashe Dujal. Labarai da aka samu suna da yawa, inji al-Imam Tabari. Ba shi kadai ba, haka nan Ibn Kasir, in ka duba tafsirinsa, mujalladi na 4, shafin 167, yana magana akan mas'alar saukowan Annabi Isa alaihi salam. Yace wa qad tawatarat al ahadith an Rasulillah, hadisai sun zo da yawan gaske daga manzon Allah, annahu akhbara bi nuzul Isa alaihi salam qabla yawm al qiyamah. Manzon Allah ya ba da labari cewa Annabi Isa zai sauko kafin ranar alkiyama, imaman adilan, zai taho a matsayin shugaba mai adalci, wa hakaman muqsita, zai taho mai hukunci mai adalci. Wanda a dalilin haka ma al'allama Siddiq Hassan Khan, bayan ya kawo hadisai waɗanda suke magana game da saukowar Annabi Isa cikin wani littafi da ake kiransa Al-Iza'atu lima kana wa ma yakunu bayna yaday sa'a, shafi na 160, da ya kawo hadisan sai ya ce jami'u ma suqnahu, waɗannan hadisai da muka dinga karanta muku ɗaya bayan ɗaya daga bakin manzon Allah cewa Annabi Isa zai zo, ba wato balaga hadda tawatura, ya kai haddi na a ce hadisan suna matsayin hadisai at-tawatur, kama la yakhfa ala man lahu fadlu ittila, kamar dai wanda duk Allah ya bashi falala na ƙoƙarin bincike littafan malamai magabata, duk wanda ke da irin wannan ƙoƙari, to insha Allah abin da zai tarar kenan. Hadisai daga bakin manzon Allah sun zo da dama suna tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Haka akwai wani malami da ake kiransa Muhammad Anwar Shah al-Kashmiri, yana da littafi da ake kira At-Tasrihu bima tawatara fi nuzul al-Masih. Littafi ne da ya rubuta musamman akan mas'ala ta dawowar Annabi Isa alaihi salam. Ya kawo hujjojin waɗanda ke cewa ba zai dawo ba, ya kawo hujjojin waɗanda ke cewa zai dawo. Wa qala al-Ghumari, akwai wani littafi kuma da ake kiransa Aqidatu Ahli al-Islam fi nuzul Isa alaihi salam, ka duba shafi na 5. A malami ana ce masa al-Ghumari, ya ce tawatara haza, hadisai sun zo da ɗimbin yawa daga bakin manzon Allah, ahadisu nuzul Isa alaihi salam tawaturan la shakka fihi. Yawan hadisan wallahi yana kawar da mutum ya ma samu shakka a ciki, bi haisu la yasihu an yunkirhu, saboda yawan hadisai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa Annabi Isa zai dawo, wallahi yawan ya kai inda babu mutumin da zai musanta hadisan illa al-jahala al-aghbiya, sai dai jahili fituk wanda bai san me ake cewa musulunci ba, bai yi bincike ba, ko kuma ka tarasuwawa ne bai amfani da hankalinsa. In ji wannan malami cikin littafi ya rubuta ne musamman akan matsala ta saukowar Annabi Isa a ƙarshen zamani. Don haka in ka duba Aunul Ma'bud, sharha na Sunan Abi Dawud, mujallar na 11, shafin 307, malamin ya ce tawataratul akhbar, shi ma ya ce labarai da aka samu daga bakin manzon Allah sun kai haddi na at-tawatur, wato sun zo da yawa fi nuzuli Isa ibn Maryam, game da cewa Annabi Isa zai sauko mina sama'i, daga sama.
Bi jasadihi al-unsari ila al-ardi, zai sauko da jikinsa ɗin nan da ka sani na halittar ɗan adam, ba wai ransa ne zai sauko bala, zai sauko da jikinsa inda qurbi sa'a, kusa da ƙarshen zamani. Sai bayan ya faɗa a cikin Aunul Ma'bud, mujallar na 11 shafin 307, sai ya ce wa haza huwa mazhabu ahli sunna. Cewar Annabi Isa zai sauko, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. In dai kana son ka bi aqidar Ahlus sunna, dole sai ka rungumi wannan. In kuwa ka musanta, to ka bar aqida ta Ahlus sunna. Allama Ahmad Muhammad Shakir, wani fitaccen malami wanda aka yi a wannan zamani, ya rasu, Allah ya ji kanshi, ya yi ma tafsirin Tabari hashiya. Ka duba mujalladi na 6 shafin 460, yana ta'aliki sai ya ce nuzulu Isa alaihi salam fi akhir zaman, saukowan Annabi Isa a ƙarshen zamani, mimma lam yakhtalif fihi almuslimun, mas'ala ce wadda musulmai ba su taɓa samun saɓani a kai ba. Sahabban manzon Allah ba a taɓa samun wani wanda ya jayayya cewa Annabi Isa zai sauko ba. Tabi'ai ba a taɓa samun wani wanda tabi'i ne ya yi jayayya Annabi Isa zai dawo ba. Malaman farko ya ce lam yakhtalif fihi almuslimun. Me yasa ba a samu saɓani ba? Liwurudil akhbari sihahi an annabi bi zalika. Ba zai yiwu a ce sahabin manzon Allah an gaya masa annabi ya ce sannan ya ce a'a yana mutu ba. Ba zai taɓa yiwuwa a samu wannan sahabin ba. A karanta ma hadisi a ce manzon Allah ya faɗa sannan kuma a samu kana gardama, ba zai yiwu ba. Tabi'i, almajirin sahabi kenan, a karanta masa hadisin manzon Allah a ce masa ga abin da manzon Allah ya faɗa sannan a samu ya yi musu, ya ce ba zai yiwu ba. Tabi'in tabi'i a karanta masa hadisin manzon Allah sannan ya yi musu, ba zai yiwu ba. Don haka ba a taɓa samun masu musanta zuwan Annabi Isa cikin sahabban Annabi Muhammad ko tabi'ai ko tabi'in tabi'ai ba. Yace li wurudil akhbari sihahi anin nabiyyi bidhalika wa hadha ma'lumun min ad-darura min ad-din bid-darura la yu'minu man ankarahu. Wannan malami al-allamatu Ahmad Muhammad Shakir ya ce la yu'minu man ankarahu, duk wanda ya musanta zuwan Annabi Isa, wannan mutumin ba shi da imani, saboda yana daga cikin wato ƙa'idoji na ilimi da gaibi, abu ne wanda manzon Allah ya faɗa, wanda wannan ita ce wato maganar da malaman sunna suke. Haka nan a Sheikh Al-Albani marigayi, in ka duba hashiya da yi sharha littafin al-Imam Tahawi, sharhu Tahawiya, akwai wanda Albani yayi takharijin hadisansa, ka duba shafi na 501, ya zo lokacin da ya taho magana akan matsala ta saukowar Annabi Isa alaihi salam, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala sai ya ce ilam, ka sani anna ahadith ad-dajjal, hadisai game da saukowan dujal, a zuwan dujal, wa nuzul Isa, da saukowar Annabi Isa ya kashe dujal, mutawatira, suna da yawa, yajibu al-imanu biha, wajibi ne a imani da waɗannan hadisai. Don haka babu shakka abin da Allah madaukake yake faɗa game da siffa ta Annabi Isa a wannan aya ta suratu Ali Imran, yana cewa wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Annabi Isa zai yi magana da mutane a halin yana yaro, kuma zai yi magana da mutane a lokacin da yake hali na dattijo. Wannan yana nufin Annabi Isa zai yi magana da mutane bayan saukowansa kenan a ƙarshen zamani, kamar ana nufin cewa Annabi Isa zai sake zuwa ya yi magana da mutane kamar yadda ya magana da su a farkon zuwansa yana yaro ɗan ƙarami. Hakanan kuma Allah zai sake bashi wata dama wanda zai dawo duniya a ƙarshen zamani, Annabi Isa alaihi salam ya zo ya yi magana da mutane. Ba ka da ikon tambaya me yasa Allah Maɗaukaki bai kashe Annabi Isa ba, misali bai ɗauki ransa ba. Wannan kuma kamar yadda Allah ya faɗa ne a cikin suratul Nisa, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu murib. Ma lahum bihi min ilmi illa ittiba'a dhanni wa ma qataluhu yaqina. Me Allah yake a gaba? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗauki Annabi Isa ya tafi da shi gurinsa. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi, ba abin da ya gagari Allah. Allah yana iya barin Annabi Isa da rai tun daga wancan zamani har zuwa ƙarshen zamani. In kai shakka to kana shakkan kudura ta Allah. Kamar yadda ya faɗa, yana cewa ya ɗauki Annabi Isa sai ya kawo kalmar wa kana Allahu azizan, saboda kamar ya zama gargaɗi gare mu karfa mu yi shakka al'amarin Allah. Yana cewa na ɗauki Annabi Isa sai ce to ku tuna fa Allah mabuwayi ne. Me ake nufi da buwaya? Karfa ku yi shakkan abin da Allah zai yi. Wa kana Allahu azizan, Allah nan mabuwayi ne, ba abin da ya gagare shi. Yana iya ɗaukar Annabi Isa ya kai shi ya aje wani guri, Annabi Isa bai mutu ba tsawon zamani. Shin idan ka ce hakan bai yiwu ba, ba tuhumar ikon Allah kake ba? Shi ko Allah yana cewa ya ɗauki Annabi Isa sai kawo mana sunan shi azizan, ya saka a daidai gurin ya dasa saboda ya zamanto ishara gare mu mu yi tunani. Karfa mu yi tuhuma game da iko na Allah, ba abin da ya gagari Allah. Sannan kuma kar mu ɗauka abin da Allah ya aikata akwai shirme a ciki. Shi yasa a ƙarshe ya ce hakiman. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi, ba abin da ke gagararsa. Sannan hakiman, duk abin da Allah ya yi kar ka yi tuhuma a ciki, akwai hikima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wa kansa sani. Don haka cewar ba a kashe Annabi Isa ba, yana nan da rai, zai sauko duniya sai ya taho ya kashe dujal kafin nan ya ƙarasa rayuwarsa, Allah ya amshi ransa. Wannan ba abin mamaki ba ne ga Allah. Wa kana Allahu aziza. Me yasa Allah yayi haka? Kamar hikimar ga Allah. Shi yasa ya ce wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya sa mun gane. Don haka musanta dawowan Annabi Isa babu abin da ke ma imanin bawa banda illa, yana na ƙasa imanin bawa, wanda a dalilin haka yasa aka samu malamai kamar da bayani ya gabata waɗanda suke cewa wanda ma bai yarda Annabi Isa zai dawo ba, wannan mutumin kafiri ne, don bai yi imani ba, in ji Muhammad Ahmad Ashakir, Allah Maɗaukaki ya ji kansa. Haka nan malamai da dama suka faɗa. Nan ya kamata mu dakata, da in mun shiga bayanin siffa ta gaba wadda Allah Maɗaukaki ya ba mu Annabi Isa, bayanin nata yana da yawa kuma lokaci ya zo ƙarshe. Zan karanta wasu tambayoyi insha Allah kafin mu yi du'a'i. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz anna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna al-jannata wa najjina min an-nar wa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'aynin abadan. Akwai tambayoyi da aka rubuta da dama, kuma sai a yi haƙuri wanda bai ji nashi ba, insha Allah dai gaba muna iya ƙoƙari za mu ga mun karanta matuƙar an rubuta masu ma'ana. Sannan kuma kamar da muka sha faɗa, tambaya guda ɗaya kamata mutum ya rubuta. In ka rubuta tambaya fiye da ɗaya ba zan karanta ba. Na farko yana neman du'a'i ne wajen ‘yan uwa musulmai masu buƙatan addu'a suna da yawa, suna ta rubuto takardu, ko in ce muna da yawa, don haka a taya mu du'a'i. Allah maɗaukaki ya biya mana bukatunmu na alkhairi a wannan duniya, Allah shi yayi mana dukkan damuwa da suke tare da mu. Wanda ya ce shin yana da kyau musulmi mai lafiya da hali ya karɓi sadaka? Kware kuwa. Kana da lafiya, kana da dukiya, sai aka ce wani ga sadaka, ba ma ya kamata ba, wajibi ne ka karɓa. Haramun ne ka ƙi karɓan wannan sadaka. Akwai hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 1473, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ma Sayyidina Umar akan haka. Matukar ba nema kai ba, komai dukiyarka wani ya ce wani ga kyauta ko wani ga sadaka, bai kamata ka ki karɓa ba. Tunda kana da hali baka da buƙata, in ka karɓa sai kuma ka ba ma wani mabukaci, kaga ka samu ladan karɓa. Sannan wannan mutumin da ya baka sadaka ai bai san gaibi ba. Babu mamaki kana da dukiya amma baka da kamannin masu dukiya.
Ka san akwai mutumin da yake da dukiya kuma bai da siffan masu kuɗi ko? Don haka wani in ya ganka sai ga kamar kai ma talaka ne, sai ce ga sadaka. To dan ya baka sadaka ai ba laifi yayi ba. Da ya san kana da kuɗin ba mamaki ba zai baka ba, tunda kuɗi ba magana yake ba. Kuma ba abin mamaki ba ne ya zama to kana da kuɗin amma kana cikin hali na buƙata, duk yana faruwa. Saboda haka idan aka ma sadaka ko kyauta ko wani ya ce ga zakka, bai kamata ka ki karɓa ba, sai ka karɓa ka yi masa addu'a. Bayan ya tafi, idan akwai wani mabukaci sai ka ɗauka ka bashi. Ka samu ladan karɓan wannan sadaka a wajen Allah, kuma ka samu ladan ba da sadaka kai ma ga wani bawa. To da ka ƙi karɓa, shi wanda ya ba da sadakan nan ba zai ji daɗi ba. Sannan babu mamaki kuma nan gaba in ya tafi ba ma wani sadaka zai shakka, ci to ko wannan ma in na bashi zai ki karɓa? Kaga ka raunata zuciyarsa. Babu kyau mu ƙi karɓan sadaka kuma koda muna da dukiya. Babu kyau mu ƙi karɓan kyauta kuma koda muna da dukiya. Babu kyau mu ƙi karɓan zakka. Da a ce za a baka zakka kana mawadaci ka karɓa, in ka karɓa sai ka kira talaka ka bashi. Ka duba Umdatul Qari sharha na Sahihul Bukhari mujallal na 9 shafi na 78. Wannan mai tambaya ya ce zai iya ɗaukan niyyar azumi sau ɗaya ba tare da na maimaita ta ba? Kamar misali kenan in yayi niyyar azumin watan Ramadan shikenan. Babu shakka dole ne sai kayi niyya kowane dare, tilas ka yi niyyar zan yi azumi gobe. Akwai hadisi da ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda bai yi wannan niyya ba azuminsa bai inganta ba. Yana cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 914. Wanda ya ce mun ji baya halatta mutum ya yi addu'a a sujuda da yarensa sai da uzuri kamar yadda aka yi bayani. To sallar farilla ce ko hadda sallah ta nafila? Duka sallah hukuncin ta ɗaya ne. In an ce bai kamata a yi kaza a cikin sallar farilla ba, ita ma nafilar bai kamata a yi ba, ko? Babu bambanci. Menene matsayin azumin wanda ya sa maganin ciwon ido na ruwa? Babu laifi don ka sa maganin, ka ɗiga maganin ciwon ido a idanunka ko maganin ciwon kunne, kuma ko da ka ji ɗanɗano a makoshinka. Dama galibi maganin ciwon ido idan aka ɗiga a idanu dole za a ji ɗanɗanon a makogoro. Haka nan maganin ciwon kunne idan aka ɗiga, ƙa'ida ce sai an ji ɗanɗanonsa a makogoro. Wannan bai sa a ce azuminka ya ɓaci. Mafi inganci kenan, maganin ciwon ido ba abinci ba ne. Ka duba Majmu'u Fatawa mujallal na 25 shafin 233, wannan amsa tana wajen. Wannan ya ce shin allura yana ɓata azumi? Allura bai ɓata azumi in dai ba na ƙarin ruwa ba. In dai allura ne wanda za a yi maka na magani baya ɓata azumi, amma ƙarin ruwa, a ƙara mara lafiya ruwa, wannan yana ɓata azuminsa, saboda shi wannan ruwa da abinci matsayinsu guda. Mutum yana iya zama wata guda ko fin haka yana dogara da irin wannan ruwan. Ka duba fatawar Lajnati Da'ima mujallad na 10 shafin 176, amsa tana wajen. Wannan ya ce shi addu'a ce yake buƙata game da cututtuka da suke damunsa, daga cikinsu ma akwai iska. Allah ya raba shi da ita. Allah ya amsa mana addu'a da muke. Wannan ya ce bayan liman ya gama karanta wattini sai ma musu ce wani abu, shin wajibi ne? Wato bayan an gama karanta wattini, alayhi bi ahkamil hakimin, suna faɗin wata magana, ba zan faɗa ba don kar wani ya ɗauka, saboda bata inganta ba. Dukkan wani abin da ka ji mamuna faɗa a lokacin da aka kawo ƙarshen suratul Tin a sallah ko a lokacin karatun Alƙur'ani, wannan bai inganta daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amsa tana cikin Tasihu Du'a, littafin Bakar Abu Zaid, shafi na 283. Wanda yake yaya zakan wanda sana'ar shi ita ce saye da sayar da gidaje, saboda haka bai da kuɗi a ƙasa da suka kai lissafi? Ai dama gidajen da ka saya, dukkan wani gida da ka saya ko fili da ka saya, da nufin zaka sayar ba da nufin zaka zauna ciki ba.
Wannan idan shekara ta zagayo, dole za ka kira ‘yan uwa waɗanda za su zo su yi ma wannan fili ko gida kuɗi. Wannan fili zai kai miliyan 20 ko 30 ko fi. To idan an yi masa, sai a ce to wancan filin fa, wancan gidan fa, sai a haɗa lissafi, sai a fitar musu da zakka. Ko da yake babu kuɗin a ƙasa, dole sai ka tashi ka nemo kuɗi da za ka fitar da hakkin Allah. Ka duba fatawar lajina, mujallar na 9, shafi na 328. Amsa tana wajen. Shi ko wannan ya ce, menene hukuncin mace mai juna biyu sannan tana shayarwa, yaya hukuncin ta dangane da yin azumi? Wannan tambaya mun sha amsa ta akan cewa mafi inganci babu laifi mace mai juna biyu da wadda take shayar da yaro su aje azumi, kuma ba za su rama azumin ba, sai dai su dinga ciyarwa adadin kwanakin da suka sha, mudunnabi guda ɗaya. Wannan ya tabbata fatawar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Irwa'ul Ghalil, mun ce yana mujallar na 4, shafi na 19, zaka ga amsar a wurin. Wannan ya ce, yaya matsayin musulmai masu son 'yan ƙwallo da masu 'yan fim da sauransu, suna son su, za a tashi kenan a kiyama? Na za su tashi tare kenan ba? Wai yana tambaya ne tunda an ce almar'u ma'a man ahabba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, rai yana tare da wanda ya so. To wanda ke tsananin son 'yan bol da kuma wanda yake son 'yan fim, to yaya kenan a ranar kiyama? Za su tashi tare. Da za ku tashi ga ka ga 'yan bol ko kuma ga 'yan fim. Haka manzo Allah ya faɗa, la yuhibbu al-mar'u qauman illa hushira ma'ahum. Babu yadda za a yi kaso mutane face an tada kai tare da su. Allah ka mana kariya. Wallahi wannan babban hadari ne, saboda an kai lokacin da zaka samu dan musulmi ya haddace sunayen arna wai saboda sun iya buga bol. Da za ka tambaye shi sunayen sahabban manzon Allah guda 20, wallahi sai dai a kashe shi, ba zai iya kawo maka su ba. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da yaushe yana sallah, yana azumi, yana zakka, za ka yi alwala misali, alwalan nan waye karantar da kai da ake yi? Sahabban nan ne suka ɗauko karantar wannan. Ya ci a ce mu riƙe sunayensu, ba ma tarihinsu ba, sunansu ma. Wanda wani ke bayani cewa yana nasiha ne a wani gari ne ma cikin ƙasashen Larabawa, yake cewa ku dubi tarihin Bilal, sai wani ce wane ne Bilal? Kaga bai ma san wane ne Bilal din ba. Subhanallah, bala'i ne da ya game cikin al'umma, hatta garuruwan musulmai. Gida ɗaɗɗaya ne irin wato wanda fitinan nan bata shiga ba, wanda kuma jama'a da yawa ba san cewa fitina ba ce. Allah maɗaukacin sarki ya samu gane, domin soyayya tana da kima a addini. Allah tabaraka wa ta'ala yana amfani da ita, wanda a dalilin soyayya sai mutum ya kafurta bai sani ba. Allah shi mana kariya. Idan mace ta ga jininta da safe a siffar ja, kusan faɗuwar rana sai ta gan shi kuma kamar shuɗi, shin washe gari za ta ɗauki azumi kenan? Wato mutane da yawa, ko in ce mata da yawa, ba su kulawa da karantarwar da aka yi wa mata dangane da alamar gane ɗaukewan al'ada. Al'ada tana da alamomi da ake ganewa ta ɗauke, ya kamata kowace mace musulma ta sani. A da farko akwai ƙasatul baiba, wanda tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana la'akari da wannan. Abin da ake ce ma alƙassa, wani farin ruwa yakan fito daga farjin mace idan al'adanta ya zo ƙarshe. Wannan ita ce babbar alama da take gwada cewa hailar mace ta zo ƙarshenta. Ko kuwa ya kasance launin jinin ya canza, ko kuwa ya kasance ta saka wato wani tsumma cikin al'auranta ta fita sai ta ga babu jini, bi ma'ana tsumman yana bushe, ko ta ga gudan jini a matsayin busheshe. Wannan duka alamomi ne suke gwada cewa al'adar ta zo ƙarshe. Waɗannan abubuwa muhimmai ne mace ta sani, saboda dan kawai jini ya ɗauke yanzu, ba a ga jini yanzu ba, wannan bai nuna cewa al'ada ta zo ƙarshen ta ba. Kuma ko da jinin bai dawo ba sai gobe, don akwai matar da.